Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhaki kashi na 27 na marubuciya Rahama Kabir. Da sallama na shiga, ba kowa a tsakar gidan, sai na wuce ƙofar falon na ƙara yin sallama, sai na ji amsawar Maman Zina daga ciki kafin na ƙara gyara tsayuwata. Har sai da ta min izinin shiga, sai ga ta ta leƙo ɗaure take da zani a ƙirji ta saka hijabi, fuskar ta duk ruwa da alama wanka ta yi. Tana gani na ta waro ido tana kallo cike da mamaki. Yaushe kika dawo? Na ce jiya. Na ba ta amsa a taƙaice sai ta yi guntun murmushi. Lallai kin yi dauriya Batul, ban ɗauka za ki dawo da wuri haka ba. Allah dai ya ƙara miki haƙuri da juriya, ya sa ki ci jarabawarki. Amin, na zo ne ki bani shawara. Batul, sai dai mu yi maganar a makaranta saboda Bashir ya gargaɗe ni akan kar na sake shiga lamarin gidanki. Ya ce kuma baya son ki shigo, ni ma kuma in na shiga bai yafe ba. Kuma idan na ƙara jawo masa fitina saki na zai yi. Da ƙyar na lallaɓa shi da cewa sayar da gidan zai yi ya sauya mana unguwa saboda Habib har gida ya mishi sallama ya ce ya raba mu da ni da ke, in ba haka ba duk matakin da ya ɗauka mu muka ja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi kenan, bari na tafi, goben Allah ya kai mu ma haɗa makaranta sai mu yi magana. Na ce mata ina juyawa da sauri don kar mijinta ya shigo ya same ni na ja mata wata matsalar. Haka ta biyo ni tana bani haƙuri, na ce kar ta damu. Dan na fahimce ta, na koma gida na shiga na ga 10 har ta wuce. Sai na shiga kicin na ɗaura abincin rana saboda in gama da wuri in samu in yi bacci mai kyau kafin yamma na ɗaura na dare. Wajen ƙarfe 11 da mintuna sai ga Salamatu sun zo suka baje a falon suka soma hira da Saratu. Da ta fito daga ɗakinta, ina jin su a kicin don zama na yi a ƙaramar kujera. Abinci ya ƙarasa, don haka na yi kar na yi nisa ya ƙone saboda ya kusa tsotsewa. Sai da na tabbatar da na gama kafin na sauke na kashe gas na fito falon, suka bi ni da kallo cike da mamaki. Aliya ce ta soma magana. Batula, shi kin dawo? Eh, na dawo, ya kuke, da fatan kun zo lafiya. Na amsa mata tare da gaishe su. Saratu ta ce mani cikin isa, Batul, ki ɗaura girki da su, idan kuma kin ɗaura ki ƙara ruwan sanwa. Ai na gama girki yanzu na sauke a gida. Ba gidan ba baƙonsu ba ne, su shiga su ɗaura su ci. Don gaskiya ni yanzu wanka zan yi na kwanta, a gajiye nake. Batul, mu baƙin ku ne, ya dace a tarbe mu, ba mu za mu yi girki ba, cewar Salamatu. Saratu ta taɓa baki. Barta da ni kawai, kar Allah ya sa ki ɗaura, idan Habib ya dawo sai ki maimaita masa abin da kika faɗa. Na ce kawai cike da ƙuna don jinai kamar na yi ta mulmulo mata ashar ko hakan zai sa na ji salama a zuciyata, sai dai kawai na danne fushina na wuce ɗaki na saka makulli na rufe na yi kwanciyata. Na ce in na farka a bacci na yi wankan. Tun yana jiran hirarsu har bacci mai nauyi ya gaba da ni. Ban sake sanin me ya wakana ba sai da na ji ana bugun ƙofa ta da ƙarfi kamar tarar aradu. A razana na tashi ina salati na sauko da sauri na buɗe ƙofar. Zagin da Habib ya mani shine ya sa na wartsake daga bacci. Bacci ne ya dawo da ke gidana, ƙannena su zo ba za ki musu girki ba, sai dai su suka girka da kansu. To wallahi bari ki ji, ba zan ɗauki wannan iskancin ba, ai da ba haka kike ba. Da ba haka kike yi musu ba, ko dan baƙin kishinki ne yasa yake neman raina mutane. Ban ce masa komai ba har ya kai aya kafin ya wuce. Ni a bisa baya na same su su duka a falo suna hira kamar ba su ji cin mutuncin da ya mani ba. Ya juyo a fusace yana nuna ni da yatsa. Ki zo ki ba su haƙuri, in ba haka ba wallahi zan yi maganin ki yanzu.
Haƙuri fa ka ce in ba su, da na yi musu laifin me? Haba Habib, kar idonka ya rufe ka riƙa azabtar da ni da son zuciyarka. Duk ƙoƙarin da nake ina danne zuciyata, ina yi maka biyayya bai ishe ka ba, sai ka ƙure ni. Ni kike gaya wa haka Batul? Ya faɗa yana tunkaro ni. Kuma na shiga ja da baya don ina tsoron hannunsa ya taɓa ni. Har sai da na riski bango kafin na tsaya, ya ƙaraso ya kifa mani kyakkyawan mari. Na dafe kuncina ina fidda hawaye mai zafi. Na dube shi cikin ido na ce, Allah ya isa ban yafe ba. Sai da ya ɗaga hannu zai ƙara mani wani marin, Lawisa ce ta taso da sauri ta riƙe mishi hannu. Haba yaya, me yasa za ka yi haka? Ban san ka da wannan halin ba. Ka yi haƙuri ka rabu da ita. Sauke hannu ya yana wuci. Zan sauke miki duk wata rashin kunya da kike ji da shi, shegiya 'yar talla, banda kaddara. Mai zan yi da ke kina yawo kwararo kwararo da titi, haka zuciyata ta rufe mini ido na auro ki. Na yi miki sutura na wanke ki daga ƙangin talauci, shine za ki bijiro mini da iskanci. Duk da ni 'yar talla ce, na gode wa Allah tunda hakan da ka auro ni ka same ni da budurci na. Allah shi ne zai saka mani na maci amana kawai butulu. Na faɗa cikin huci da tsananin ɓacin rai, na wuce na shiga ɗakina na banko ƙofa na saka mata mukulli. Raina yana yi mini suya, ga bugun zuciyata kamar zai faso ƙirjina, na ce cikin kukan ciki, Wallahi ba zan iya jurewa ba, wannan ka shiga cikin lamarina, ina da rauni, ya Allah ka shiga lamarina, ka taimaka mani na fita daga cikin wannan ƙuncin. Sai na limshe ido, hawaye na kwaranya daga kuncina, jikina har wani rawa yake saboda ƙarfin bugun zuciyata. Haka na silale a ƙasa na kwanta a tiles, ina jin zazzaɓi kamar zai kama ni. Habib kuwa ina jin sa yana ta zage-zage da ɗaukar alwashi a kaina, su kuma suna ta bashi haƙuri. Har na zo na daina jin hayaniyarsu, da alama sun fita daga gidan ne. Gaba ɗaya na miƙe cikin sanyin jiki na buɗe ƙofa, na ga sun fita, da alama har da Saratu tunda ban ji motsin kowa ba a gidan. Na isa kicin na duba abinci zan saka, na tadda sun cinye, ba komai a tukunyar. Na cije leɓen bakina na fito zuwa ɗakina na zauna a gefen gado, ina jin zuciyata tana faɗa mani na haƙura da wannan auren. Ƙarar da wayata ta yi alamar an yi min flashing ya sa na isa inda na aje ɗauka, sai na ga mamanmu ce. Dama so tari in taso tana son magana da ni sai dai ta yi min flashing. Saboda na kira ta ba ta saka wani kuɗi a wayarta saboda halin rayuwar matsi da take ciki a gidan mijinta. Da sauri na duba balance ɗina na ga akwai kusan 300, sai na shiga kiranta. Bugu ɗaya ta ɗauka, na fashe mata da kuka don na san na kasa riƙe kaina. A rikice ta soma tambaya ta me yake faruwa. Ta ce, subhanallahi, me yake faruwa? Cikin kuka na bata labarin komai da ya faru tun daga lokacin da na san ƙarin auren Habib har aka ce na mutu, da kuma dawowa ta gidansa da duk ƙalubalen da nake fuskanta. Salati kawai mama take jerowa, hankalinta a tashe sosai. Gaba ɗaya ba mu da labarin komai Batula, Allah ya kyauta ya shiga lamarinki. Mama, na gaji da wulaƙancin da Habib yake min. Wallahi zan sa ya sake ni na taho wajenki na zauna, tunda baba ya ce idan na kashe aure na ba gidansa ba kuma tsine mani zai yi. Batula, duk faɗin duniyan nan kowa da kika gani da nasa irin ƙaddarar. Ba wanda za ki taɓa baki ji yana da nashi damuwar ba, sai dai na wani ya fi na wani. Duk kuwa da kuɗin mutum kuwa wannan jarrabawar ƙaddara ce daga Allah, domin ya ga bawansa zai jure ƙaddararsa zai samu aljanna. Kuma Allah baya jarabar mutumin banza. Ki jure ki cije, akwai farin ciki a nan gaba insha Allah. Bana so ki bijirewa maganar mahaifinki, wuya ba ta kisa sai dai in kwana ya ƙare.
Kuma idan kika kaso aurenki, ni ma nan ta kaina nake. Batul, ba zan ma iya rayuwar ƙauyen nan ba. Batul, ba ma za ki iya zaman ƙauyen nan ba domin kin saba da rayuwar maraya. Zan ci gaba da saka ki cikin addu'ata. Insha Allah ba za ki taɓa da na sanin haƙurin da za ki yi ba. Na sauke ajiyar zuciya mai nauyi, hawaye mai ɗumi yana bin na. Hakika maganganun mama sun saka mani rauni a zuciyata, sun ƙara karya mini gwiwa na juriya. Na ce cikin dakiya, "Shikenan mama, zan ƙara haƙuri na kuma bar wa Allah. Yadda kika bar wa Allah, insha Allah zai shiga cikin lamarinki, mama ta gaya min." Haka ta dinga kwantar mani da hankali da misalai masu karya zuciya tare da bani shawarwari akan na dage da addu'a, na kai ƙararsu wajen Allah, kar na yi wasa. Hakan ya sa na samu nutsuwa sosai a zuciyata, na kuma ji zan jure dukkan wulaƙancin da Habib da matarsa. Daga bisani muka yi sallama. Dan MTN sun yi warning ɗin kuɗina ya kusa ƙarewa. Na sauke ajiyar zuciya, na miƙe cikin ƙarfin jiki ina cewa a fili, "Wuya ba ta kisa." Sai na fito na ɗaura abincin dare da wuri saboda na samu na gama ci, sai wajen ƙarfe 6 na gama. Na ɗibi wanda zai ishe ni har dare da ruwa na kai ɗakina, kana na ajiye musu nasu a kula. Na rufe, na koma ɗakina na rufe da mukulli. Dan na yi alƙawari ba za su saka ni a ido ba sai safiya. Ba su suka dawo ba sai bayan sallar isha'i. Yadda ba su neme ni ba, ban fito ba, don haka na kwanta da wuri har bacci ya ɗauke ni. Washe gari ban bari Habib ya zo ya tashe ni ba, tun 6 na safe na shiga kicin. Ban tsaya tambayar wata Saratu ba, na dama mana kunun gyaɗa saboda muna da gyaɗar kunu soyayya da aka nema da aka niƙa mana. Na wanke wake na fita na kai niƙa, na dawo na soya mana ƙosai, na zuba musu nasu, na fito musu da shi na ajiye a kan center table. Na ɗibi nawa na kai ɗaki, na dawo na soma gyaran falo. Na fita tsakar gida na share, a lokacin ne suka fito daga falon. Ina jin maganar su da na gama shara na shiga na gaishe su. Ba su amsa mini ba, na wuce na gyara ɗakin Habib, na dawo na gyara na Saratu. Na koma ɗakina na karya, na yi wanka, na shirya zuwa Islamiyya. Ko kafin na gama shirya Habib ya fita, ban damu da na faɗa masa zuwa Islamiyya ba saboda ya san dama ina zuwa. Ko da na haɗu da Maman Zina, labarin abin da ya faru na bata. Ita ma haƙuri ta bani da shawarwari, ta ce wata rana sai labari. Haka na amince da sabuwar ƙaddarar da ta same ni, na amsa hannu bibbiyu. Kuma rayuwata haka ta ci gaba da tafiya. Ina bautawa Habib da matarsa, ba sa yi mini magana sai in ya zama dole. Shi ma Habib ya ɗaga mani ƙafa ba takura sosai saboda ya ga iyayen duk abin da matarsa take so. Da safe abin kari ni nake yi mana ba tare da na tambaye ta ba, kuma duk abin da na girka suna ci. Amma na rana da daddare ita take zaɓar abin da zan dafa. Ban taɓa yi mata musu ko gardama ba, har aikina tana yin amsa in saya mata abin da take so. Wani lokacin har cewa take na koma na sauya wanda abin da na siyo ba shi take so ba. Bana musu zan koma duk dan a zauna lafiya. Duk wani abu da za ta bujiro mini dan ta tunzura ni ban taɓa yi mata musu ba, iya ci. Ina yi cikin dakiya da nuna rashin fushi, shi ya sa Habib bai sake dukana ba saboda ban yi mishi abin da zai buge ni ba, kuma bai hana ni zuwa makaranta ba. Idan na fita ne nake samun sassauci saboda shiga mutane yana rage mini damuwa. Kuma Maman Zina da Malama Zainab suna ƙoƙari wajen kwantar mini da zuciya tare da bani addu'o'i masu yawa da zan riƙa yi don samun natsuwa da rangwame daga halin da nake ciki.
To nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam.